To yanzu haka dai Datti Assalafiy, ɗaya daga cikin 'yan salafiya, ya yi zazzafan saƙo da martani kai tsaye zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan salafiyyan da ake ce ma Baffa Hotoro, wanda ya zagi da cin mutunci ƙarar da kama sunan babban malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana cin zarafinsa. Wanda shi ma wannan ɗan salafiya ne wanda ake ce ma Datti Assalafiy, ya yi martani zuwa ga wannan wato Baffa Hotoron, wanda yake cewa na saurari kalaman miyagu na zagi da cin mutunci da wato ɓatanci wanda Baffa Hotoro ya jingina ga marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ce wallahi da na yi wato da na yi sauraron zancensa sai da na yi kukan zuci saboda baƙin ciki bayan sauraron wato wannan kalamai na zagi da cin mutunci akan mamaci da ko wato abun wato turne da Allah wadai. Baffa Hotoro ya shafe tsawon lokaci a wato a ƙasar nan yana cin zarafin malamai da yin musu ƙarya da shaci faɗi, musamman irin abin da ya yi wa irin su Sheikh Albani Zaria da Sheikh Jafar, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, yanzu ya dawo wato kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk wannan rashin mutuncin da ta'addancin da Baffa Hotoro ya yi wa wato malamai, ya ja wato ya dogara ne da wani wato babban malamin su, wato babban malamin sunna a Kano wanda yake wato tare da gwamnati, yana wato ba shi kariya idan an taɓa shi ko an ɗauki mataki a kansa. Tsakani da Allah, duk wanda ya yi wa mahaifina irin wannan zagi da Baffa Hotoro ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko za mu wato shekarar 1000 a duniya muna shari'a a kotu, ba zan janye wannan shari'ar ba. Ya ce balle a yanzu akwai wato doka na cin mutunci ko kama sunan wani a social media ko wallafa hotonsa ka ci zali wato ka ci zarafinsa. Wato akwai wannan dokar a Najeriya. Ya ci gaba da cewa kamar yadda na ji Sheikh wato Kabiru Gombe ya faɗi cewa lallai lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta yi dokar wa'azi, haka ba zai wato ba da dama a rinƙa cin zarafin malamai ba. Allah ka isar wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi akan zagi da sharri da Baffa Hotoro ya wato ainihin masa. Allah ka yafe masa laifukansa, ka masa sakamako da aljanna maɗaukakiya. Wannan shine abin da wato Datti Assalafiy ya wallafa a shafinsa na Facebook. To kamar yadda na ce, Datti Assalafiy ɗaya ne daga cikin 'yan salafiya, shi ma ya wannan martani da saƙo kai tsaye zuwa ga wato wannan wato ɗan salafiya. Abin da nake so mutane su gane shine akwai wasu mutane wanda zan lissafa ire-iren waɗannan mutanen. To ina mai tabbatar muku bayani kaɗan za a yi musu shiga Boko Haram. Bari in yi misali. Ka kalli bayanin marigayi na Kano. Na san mutane sun san shi tunda an sa dokar kamar yadda aka ce muna so mu rinƙa bin wannan dokan. In mun ce marigayi na Kano, na san wanda suka san shi sun riga sun san shi, wanda ya riga mu gidan gaskiya, wanda yana daga cikin wanda ɗalibansa suka wato zama 'yan Boko Haram. Idan na ce shaiɗanin Zaria, kowa ya san shi, ƙarara yake zagin irin su Sheikh Dahiru, ya kama sunansu da irin su Sarkin Musulmi, har da hukuncin kisa ya sha yankewa akan mimbari game da irin waɗannan wato mutane da zan lissafa: Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Nasiru Kabara, Sheikh Karibullah, Sheikh Mai Guduma, duka duka irin waɗannan malaman da ma wasu da ban faɗi ba, duk ya ayyana su ya ce hukuncin su kisa. Na san wa ake nufi da wato na Zaria, na san mutane sun san shi. Haka zalika shi wannan na Bauchi mare ladabin, shi ma mare tarbiyya, inda za a yi masa ƙarin bayani kaɗan zai koma ya zama ɗan ta'adda, ya ɗauki bindiga, wanda shi ma ya rasu, wanda ya rasu kwanakin baya, shi ma aka ta taɓurza. To na san mutane dai sun san shi ma. To wannan shi ma shahararre ne wanda ƙarin bayani kawai za a yi masa ya zama wato ɗan Boko Haram. To irin su ne irin su wannan yaron wanda yake na Kano, wadda wato shi wannan Datti Assalafiy ke magana a kansa kamar yadda ya ce Baffa Hotoro. To shi duka suna daga cikin waɗanda inda za a yi masa ƙarin bayani to babu shakka za su zamto 'yan Boko Haram. Saboda su kowa gani suke baya kan daidai, kowa ya ɓata ɓat, su kaɗai ne suke kan daidai. Wannan ya sa dole dole za ka ga kullum Allah ke da kullum su soki wancan, su soki wancan. Su kawai su da wuta a hannunsu yake, to da ina mai tabbatar maka su za su tsaga tsakiyar wuta su saka mutum. Irin cin zarafi da cin mutunci da maganganu miyagu da yake yi akan malaman musulunci da kuma malamai da masana da mutanen ƙwarai, to babu shakka da ina mai tabbatar maka irin wannan kalaman da a ce shi ke da wuta a hannunsa, to zai ɗauki wutan ya tsumbula mutum yadda yake so, inda yake so. Wannan shine magana ta gaskiya.
Maganar da ya faɗi a ƙarshe cewa ya kamata a ɗauki mataki akan masu suka ko kuma rashin mutunci, a ɗauki wato dai hukunci ga malamai da kuma dokokin malamai na yin wa'azi. To magana ta gaskiya, wannan dokar ba za ta taɓa aiki a Najeriya ba, kuma sai dai a sa doka ɗaya, shine rashin kama suna a kan mumbari. Bai kamata a rinƙa kama suna a mumbari ba, sai dai a rinƙa ƙila wato ainihin misali da mutum, yadda in ma ka mutum kake nufi dai, to bayi da damar da zai kai ka kotu saboda baka ambaci sunan shi ba. Wannan shine. Kuma dama sun yi ne su ma bayan sun gama cin zarafi da cin mutuncin mutane. Shi Kabiru Gombe ba irin maganganun da bai faɗi akan shaci faɗi da maganganu akan 'yan ɗariƙa ba. Zantuttuka marasa daɗi yayi, ba abin da bai faɗi ba. Wannan shine. Allah Ubangiji ya kiyaye.